Ni nake ji, ni za ki gayawa in mayan mai da yaran su na kurame, amma wani ba abin da yake ji, bai san ki ne ba. Kurma ne fa, dutse katilan makatulan ne. Menene? Ai ke bai wa Allah ban da miki, in dai Amadu ne ya fi ki wayo da dabara, ya nuna miki irin halin ko ya ɓace. Ke, na rantse da Allah, duk abin da zaki a gidan nan, duk wani tashin hankali da zaki, kina nemo ki rataye kanki, ki kashe kanki, wallahi ki zo a banza ki koma a hofi. Akan me? Me ya zafi shi ba wuta ba? Kin ga inda gidan Alhaji Sarki ne, billahi azimi kina nan a nan zaki dawwama. Ni takaici na ma guda ɗaya, lokacin da aka tafi neman aurenki na yi asara, aka karɓe mun waya, aka dake ni, aka hana ni kuka. Duk da haka amma asiri ya riga ya rufu, aka zo aka ɗaura wannan aure. To don haka kina nan wallahi ki mutu ma mu binne a nan. Eh! Kai ba ka ji sai dai ka kalla. Ka ganta wannan yarinyar.
Wannan shi yasa ni a cikin wannan masifa da bala'in da nake ciki. Da shi aka haɗa baki aka cuce ni aka shigo da ni cikin wannan.
Sai dai ka kalla, gani babu, sai dai gani. Kaga za ta kashe kanta. La kika ma na wayo la kai.
Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa, ban yafe ba.
A'a.
Mugu azzalumi kawai.
Au, ke da a tunaninki, a shirmanki, a naki hankalin an gaya miki wannan bawan Allah yana ji, kurma ne, dutse ne, ba abin da yake ji a kalamanki sai dai ya gani amma.